Labari da ɗumi sa, an samu wasu 'yan bindiga wanda ba a san su ba a jihar Oyo a ƙasar Yarbawa, suka buɗe wa musulman da ke zaune a can wuta da bindiga, suka kashe mutane aƙalla mutum biyar. Ana tunanin wasu daga cikin wanda ba musulmai ba ne suka aikata haka da niyyar ɗaukan fansa. Don haka ku biyo mu don sauraron cikakken bayanin abin da ya faru. Idan wannan shine farkon shigowanka wannan tasha ta mai suna Hausa Top 10 TikTok, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Dare ƙarfe 12:30 akwai suke sai da kayayyaki a nan bakin hanya a unguwanmu Sabo.
Mun gode.
Masu shayi, masu nama da sauransu. To daidai wajensu sai wa'yansu mutane suka zo. Sun zo a kan mashin da goyon uku uku. Sai suka zo suka buɗe wuta a wannan waje.
Buɗe wuta Da bindigogi?
Bindigogi. Eh, suka kama harbin mutane. Akwai wani direban J5 da ya tsaya zai ci abinci, suka kashe shi, dan ta kansa aka fara. Suka kashe wani mai gadi, sannan suka kashe wani mai shago, ya fito zai kulle shagonsa ya gudu, suka harbe shi. To akwai wayansu mutane su biyu, wayansu samari su biyu sun zo suna cin indomi, su ma suka harbe su suka mutu. Kaji ya zama mutum biyar. To akwai wata unguwa gaba da mu kaɗan.
Gaba da Sabo
kuma ana ce mata Iba, can ma suka je suka harbe mutum guda.
Amma su wane ne waɗannan mutane, me aka yi musu suka zo suna harbe-harbe haka?
To wallahi ba mu yi musu komai ba, ba a yi musu komai ba.
Me yasa ka ce ka ambaci kabila?
Eh, Kamannin shigar su da yadda suka zo akan mashin ɗin.
Kuma baka jin za su iya sata shiga, alal misali su yi shiga don ƙila shafa kashin kaji?
Ha, ba shafa kashin kaji akan wannan kan.
Ai ka san tun da shiga ce kuma kowa yana iya yin shigar wani ya zo ya yi aikata wani laifi.
To amma ai akwai masu waɗanda aka yi a gabansu, su ɗin kuma sun zo suna magana, boldly suke faɗa, suna magana cewa za su ɗauki fansa akan wannan.
Wace irin fansa?
Ina ganin abin da ya faru a Owo ne suka zo su rama a kanmu.
Ok, can garin da aka kai hari kan masu ibada a coci.
Eh, a nan jihar Ondo ne.
To yanzu wani hali ake ciki?
To lokacin da abin ya faru da aka zo aka same ni a matsayina na sarkin Hausa aka gaya mun, sai na kira DPO na local government dina. DPO ya aiko mun patrol team, muka zo muka fita muka je muka ga wa'annan gawawwaki. Akwai mutum guda da bai mutu ba, shine muka ɗauka zuwa asibiti. An harbe shi a kuibin cikinsa da hannunsa. Shine muka kai shi asibiti, sannan muka zo muka kwashe wa'annan gawawwaki muka kai su mortuary.
Yanzu an binne su kenan haka, an yi jana'iza ko kuwa?
Akwai mutum uku da aka kai mortuary, ɗaya ba a kai shi mortuary ba, shi ɗayan shine muka yi jana'izarsa a nan Sabo. Dan commissioner of police ya ba mu izinin mu yi jana'izarsa, su kuma sauran ukun suna mortuary. Yan uwansu sun ce mana suna zuwa daga arewa.
Ne me yasa kuke tunanin kamar harin ramuwar gayya ne maimakon kila ko wasu ɓata gari ne waɗanda dama sun zo su aikata laifi ne kawai?
To ai ba a taɓa yi mana irin wannan ba, kuma muna zaune a wannan gari sama da shekara 60, ba mu taɓa ganin irin wannan ba.